Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanan su. Matatar mai ta Dangote ta sanar da ƙara farashin litar mai sakamakon tashin farashin gangar mai a kasuwar duniya. Mayakan Boko Haram sun hallaka wani babban jami'in kwamandan soji a jihar Borno da wasu jami'an soji. Al'ummar musulmi mabiya Shi'a na ci gaba da zanga-zangar nuna rashin jin daɗi bisa kashe shugaban wato kuma jagoran addini a ƙasar Iran. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa tare da sace mutane 14 a jihar Kaduna. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana na yau Talata 14 ga watan Ramadan shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 3 ga watan Maris ɗin shekarar 2026 miladiyya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Matatar mai ta Dangote ta ƙara farashin litar mai sakamakon tashin ɗanyen mai a kasuwar duniya. Hauhawar farashin ɗanyen man dai ya ƙaru ne sakamakon rikicin da ke ci gaba da faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya. Wani babban jami'in matatar ya ce an yanke shawarar mayar da litar mai zuwa Naira 874 daga Naira 774 kan kowace lita da ake siyarwa a baya. Ya ce sauyin ya zama wajibi bisa yadda kasuwar hada-hadar mai ta duniya ke ciki a halin yanzu. A cewar babban jami'in, an aikewa da abokan kasuwancin matatar saƙon ƙarin kuɗin, kuma ƙarin kuɗin ya fara aiki ne daga ranar Litinin 2 ga watan Maris ɗin 2026 sanadin tashin gangar mai zuwa dala 80 a kasuwar duniya. Sakamakon ƙarin farashin litar mai a gidajen mai za su iya siyarwa kusan Naira 1,000 kan kowace lita. Al'umma mabiya mazhabar Shi'a na ci gaba da zanga-zangar nuna damuwa a jihohin Najeriya tun bayan hallaka jagoran addini a ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei. Ƙasashen Amurka da Isra'ila ne suka kai hare-haren haɗin gwiwa a Tehran, babban birnin ƙasar Iran, wanda ya yi silar rasa rayuwar jagoran addini a ƙasar da wasu manyan mutane. Ayatollah ya fara jagorantar addini a ƙasar tun a shekarar 1989. Sai dai tuni ƙasar Iran ta fara mayar da martani akan sansanonin sojan Amurka da ke ƙasashen Gabas ta Tsakiya, ciki har da Saudiyya. Mabiya Shi'a na ci gaba da zanga-zangar alhini a jihohin Kano, Legas, Kaduna, Yobe, Gombe, Bauchi da Nijar. Haka kuma an ci gaba da yin zanga-zangar a jihohin Sokoto da birnin tarayya Abuja. Mabiya Shi'a na ci gaba da nuna goyon bayansu ga shugabanci da ƙasar Iran tuntuni a baya. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa tare da sace wasu mutane a jihar Kaduna. 'Yan bindigan sun shiga ƙauyen Janjala da ke ƙaramar hukumar Kagarko, sannan suka fara harbin mutane, daga bisani suka yi awon gaba da wasu mutane 14. Daga cikin waɗanda aka sace akwai wani ɗan ƙungiyar sa-kai na bijilanti da matarsa da kuma mutane 12. 'Yan bindigan sun kai harin ne a ranar Asabar da ƙarfe 11:23 na dare. Wasu mazauna garin sun ce 'yan bindigan da yawansu ya kai 20 ɗauke da bindigu ƙirar AK-47 sun shiga ƙauyen ne daga wani daji da ke maƙwabtaka da su. Yayin da suka shiga, jami'an sa-kai na bijilanti sun tunkare su inda suka fara musayar wuta, sai dai daga bisani 'yan bindigan sun ci ƙarfinsu wanda ya sa suka shiga ƙauyen tare da garkuwa da mutanen. Haka zalika sun kwashi kayayyakin mutane gabanin su tafi da mutanen. Duk da cewar mutanen ƙauyen na kokawa kan ƙaruwar matsalar tsaro, har zuwa wannan lokaci jami'an 'yan sanda a jihar ba su ce komai a kai ba. Masu kallo da sauraro, labaran ranan kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da ma shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lambobinmu kamar haka: 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu. A lokacin watan azumin Ramadan, jikinmu na buƙatar abubuwa masu ƙara lafiya da gina jiki.
A sakamakon haka nake gabatar muku da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin lafiyar jikinmu da ɗanɗano a cikin girki. Babu shakka shi ne ya fi dacewa da lafiyar jikinmu, musamman a watan azumin Ramadan. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, ga kuma mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. A yayin sahur da buɗe baki, babu abin da ya fi dacewa mu yi amfani da shi face man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ya fi dacewa da lafiyar jikinmu a watan azumin Ramadan. Barka da watan Ramadan daga kamfanin Alrayyan Vegetable Oil. To madalla, barkanmu da dawowa. Masu kallo da sauraro, kada ku manta labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye. Wannan kuma gurbi ne za ku iya ka tallata hajar ku a cikinsa bayan kun tuntuɓi lambobinmu kamar haka: 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne. Wato jami'an tsaron DSS sun kama wasu mutane biyu ɗauke da makamai masu matuƙar hatsari a jihar Gombe. An kama mutanen a Maraban Tula da ke ƙaramar hukumar Kaltungo a jihar cikin wata mota ƙirar Toyota Corolla. Waɗanda aka kama sun haɗa da wani Muhammad Alhaji Muhammad da Sani Gesha. Binciken da jami'an suka fara sun gano mutanen na da alaƙa da wani babban ɗan bindiga mai safarar makamai, Kacalla Gambo, da ke rarraba makamai a jihohin Bauchi, Gombe, Taraba da Adamawa. Sannan an shafe kusan makonni 3 ana bibiyar su gabanin a kama waɗanda ake zargin. Haka kuma makaman da aka kama za a kai wa wani Ardo Hamma Ari da ke ƙauyen Kukawa a ƙaramar hukumar Alƙaleri ta jihar Bauchi. A wani ci gaban kuma, jami'an DSS sun kuɓutar da wani yaro mai shekara 6 mai suna Muhammad Jabir da ke ƙauyen Gyaɗa da wato a Talase da ke ƙaramar hukumar Balanga a jihar Gombe. A cewar wata majiya, za a gurfanar da waɗanda wato wanda ake zargi a gaban kotu bayan kammala bincike a kansa. Wani hari da jami'an wato mayaƙan Boko Haram suka kai ya yi silar rasa babban jami'in soji da wasu jami'an soji uku a jihar Borno. Mayaƙan Boko Haram sun hallaka babban jami'in sojin da wasu sojoji uku a wani farmaki da suka kai musu a sansaninsu da ke Mayanti a ƙaramar hukumar Bama a jihar. Wata majiyar tsaro ta tabbatar da haka, wanda ta ce an hallaka babban sojan mai suna wato mai muƙamin manjo mai suna Ayyu Umar Riga sakamakon harin da 'yan Boko Haram suka kai musu. Majiyar ta ce sakamakon harin wasu daga cikin sojoji suka gudu cikin daji, kuma an kai harin ne a ranar Lahadi da daddare. Sai dai majiyar ta ce bayan kai ɗauki an hallaka da yawa daga cikin 'yan Boko Haram, sannan an ƙwato makamai daga wajensu. Majiyar ta ce guduwar da sojojin daga wato guduwar wasu daga cikin sojojin ne ya sa aka hallaka sojin, ba don haka ba za su iya daƙile harin. Majiyar ta ce babban sojan da aka hallaka an kai shi domin jagorantar sojan a yankin ne ƙasa da watanni 4 da suka gabata bayan wani ƙarin girma na musamman da aka yi masa. Idan za a iya tunawa, a wasu hare-hare da sojojin suka daƙile a yankunan Mayanti, Gajiram, an hallaka 'yan Boko Haram da dama da ƙwato makamai. Kuma sojan sun samu nasarar ne a tsakanin ranakun 28 ga watan Fabrairu da ya gabata da kuma 1 ga watan Maris da muke ciki. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da sauran abokanan aiki, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu sha ruwa lafiya.